Kam shiru a Awwal har yanzu bai zo ba. Ni ko a gurinsa wannan gaban ne abin da ya riga ya wuce shi, ko a gurinsa bai wuce ba ne ba ne.
Shi ya sani, ya daɗe bai wuce ba.
A'a Alhaji, ka daina faɗar wannan magana.
Kar ma ya wuce.
A'a, ka daina da Allah wannan ba, a'a, ka daina da Allah.
A'a saya, kaga tunda an riga an muku sulhu, kawai ku dawo da zaman ku irin na da. Komai naku a tare.
To ni ban haƙura ba.
To ina amfanin gaba?
Ba ta da wani amfani.
Sai ka ce wasu ƴaƴan arna.
Ai ita soyayya haɗa kan jama'a take, ta ƙiyayya kuma farraƙa su take.
To ai ni abun da na gani kenan.
Wannan ba daidai ba ne, kai ma ka sa a zuciyarka kankara yanda Allah ya sa aka yi wannan sulhu lafiya. Ko ba haka ba ne?
Ba ma shi ba, kana tunanin cewa duk sallolin da kuke in dai ba ku sulhu da kanku ba, ai ka san Allah ba zai karɓa ba.
Kawai kana yi.
Kenan me amfanin gaba?
Wallahi wannan abu ba daidai ba ne.
Subhanallah, inna lillahi wa Awalu, kana da hankali kuwa? Za ka kashe dan mutane?
Awalu.
Jama'a ku taimake mu, ya kashe dan mutane.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya mutu fa.
In ba zai mutu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah na.
Jama'a dan Allah ku taimake mu.
Allah ya taimake ka. Ka ji abin da ya faru kenan. Tun daga wancan lokaci zama waje ɗaya ya gagara. Kowannensu ya kama gidansa daban.
Ni ma abin da aka bani labari kenan.
Labari. To amma dai waɗannan kakanni na ku ba su haifa muku da alheri.
Wannan gaskiya ne.
Sun gada muku masifa da bala'i wanda bai kamata ku ɗauki haka ba. Domin gaba da kuke gani ba ƙaramar bala'i da masifa bace a cikin al'umma. Saboda haka a matsayina na mai garin nan, ina shawartar ku da ku daina gaba ta yanke daga wannan lokaci cikin yardar Allah.
Wannan gaskiya haka yake Allah. Ba ƙaramin masifa ba ce.
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe, dole su haƙura da wannan gabar da zamto ta zo ƙarshe.
Malam Audu, Malam Sama'ila, ku yafi juna. Su ma waɗanda suka haifa muku wannan gaba, Ubangiji Allah ku yi musu addu'a, Allah ya yafe musu.
Malam Ismaila, da Allah duk abin da na yi maka ya faru ka yafe mu.
Na yafe maka. Ni ma ka yafe mu abin da na maka. Saboda wannan abu mun yi shi ne a bisa kuskure.
Amin ranka daɗe.
Allah alhamdulillah, mun gode Allah da ya kawo mana ƙarshen wannan daɗaɗɗiyar gaba wadda ake kinta. Ubangiji Allah kiyaye gaba. Allah ya muku albarka. Alhamdulillah, mun gode.
Wannan
Dama gaba ba alheri bace.
Babu alheri.
To mun gode wa Allah, alhamdulillah. Allah kiyaye gaba.
Amin.
Kuma Allah saka muku da alheri.
Amin.
Malami mana addu'a.
To salati goma ga
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin ya Allah.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
Ana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kun ji dai abin da ya faru. Wannan shine musabbabin hasasa wannan gabar da muka yi a baya. Tunda yanzu komai ya riga ya wuce, sai a fawwala Allah. A yi haƙuri. A daɗa haƙuri. Ko ba ka ba Malam Audu?
Wannan haka yake.
Yau.
Haka ne. Ni ma dai ya riga da ya wuce a wajena. Sai ma abin da nake so da ke, ina roƙon ki da ya wuce.
Ai dama ni ban ɗauka da zafi ba. Biyayya ce ta kai ni haka. Amma tun da haka ne, ni ba komai a wajena.
To yanzu Hinde, ki yafe min dan Allah duk abin da na yi miki.
Babu komai ‘yar uwata. Komai ya riga da ya wuce.
Ke, daga yanzu ba Hinde za ki dinga kiranta ba. Anti za ki dinga ce mata ko yaya. Saboda wannan fa da kike gani ita ce babbar amaryata wadda nake ji da ita duk faɗin duniyan nan.
Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Masha.
Sun haɗa baki da zaɓinta in an ɗaura su kayar da ni, sannan su kwashe dukiyata, siyo aure su manta da ni.
Ɗan binni.
Na bi a sannu takunta, na gane hakan ya rikitar da ni. A zuci ta sakan cuta, na kuka da ido ba ji ba gani. Gashi na nitso cikin santa, na ɗau haƙuri ya warkar da ni.
Ye?
Eh, wana.
Kamilu.
Abin da yi ne.
Ina ka samu wannan waƙa ta in binni?
Kai, gaskiya ta
Ai lokacin da ɗan small ya koma birni, Ba nan suka yi ta azalzalarsa ba, ya koma ya ce to shi ya ban musu can, shi ya koma can. Can Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. To sai na je wurinsa kullum na je sai ya sa min waƙan nan. Saboda ya san yadda so ya sa ni a gaba.
Gashi nan sai ci gaba yake gaba da baya.
Ya ka Allah yake ai ta hassada. Duk wanda ya gama da iyayensa lafiya, kar ka sake ka ce za ka yi mai hassada.
Gaskiya ne.
Kuka za ka yi.
Kusan ma yanzu duk ba wannan ba. Ni kun san me ma yake min daɗi? Wannan fa doguwar gabar da aka ɗauka yanzu fa duk fa ta wuce kenan ko?
To, kaga da ai kai kake ta zagi da waye da waye a cikin magana, kana in rabu da Hinde in yi waye. To gashi nan dai sanadiyyar ta sa iyayenmu sun daidaita sun san juna, kuma a ƙarshe ma fa ƴan uwa ne mu. Ƙarshen magana mu ƴan uwan juna ne.
To Allah ya samu dace.
Iko sai Allah. Ka san menene yake ƙara rikitar da ni? Ka diba gabar da aka yi shekara da shekaru ana yi, amma sanadin soyayya yanzu ta zama ƙararriya.
Yanzu komai ya wuce ya ƙare shikenan.
Ai sai tarihi baka ji ba aka ce Allah kada ka kawo mana abin da ba zai wuce ba. Ba ma fatan mu gan shi.
Gaskiya
Iko sai Allah. Komai yana da iyaka kuma komai da sanadinsa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ka diba fa sanadin soyayya fa ya kawo ƙarshen wannan daɗaɗɗiyar gabar.
Wallahi ka ga wahalhalun da muka sha. Allah mun gode ma. Allah ka haɗa mu da masoyanmu na arziki.
Allah ya sa mu dace da
Maƙiyanmu kuma in sun gan mu Allah ka mai da su bayan mu.
Amin. Shine dai kawai.
Yanzu dai sai magana auren ku kuma ko?
Aure kwanan nan. Ai ko ka taɓa baki ko kai ka taɓa baki aure sai na yi shi.
Ilu. An gaida Kamila ango.
Ilu uwar gaba ilu.
Ango ka sha ƙanshi.
To Allah ya nuna mana wannan rana.
Ango ka sha ƙanshi.
Eh, amin abokina, amin.
Allah ya nuna mana.
A satin nan ne fa.
Allah ya amince. A'a to ai mu ko gobe ne a shirye muke ango.
A shirye muke wallahi ƙwarai da
Kawai yanzu.
gaskiya. Babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu yi godiya gare shi.
Gaskiya ne, babu abun godiya sai dai Allah.
Kai, ai kwanakin baya fa an sha gumurzu sosai ba ƙarami ba. Wallahi a baba, barka da yamma. Ai lafiya.
Ya ka tsaya a waje kuma?
A ai babu komai, ni na ce ta tsaya a nan.
A kaga in ka zo da kai ka dinga shiga ciki, ka ji ko?
Sanda da
Yawa. Ai kai dan gida ne ai. In ka je ka gaida mutanen gida.
To ba da to za su ji insha Allah.
Yawa.
Na gode. Kai, da da ne mutumin nan fa sai dai in kai ƙafata.
Ni kuma ai da tuni ina ƙarƙashin gado.
Ga Allah mun gode ma. Allah yanda ka nuna min rana wannan rana, Allah ka nuna mana ranar auren mu. Na ji daɗi ba ƙarami ba wallahi.
Ni ma na ji daɗi.
Ai in gaya miki wallahi abu dai yayi fa kyau sosai.
Ke ai wannan yaron ba shi da mutunci.
Allah ta bani.
Ke wai dan Allah in tambaye ki, da gaske kike ko da wasa?
Me fa? Kai?
Dan na san ki akwai wasa.
Kai kin ji ƙawata. Ke ma kin san fa maganar nan ba ta wasa bace, wallahi da gaske nake.
Ke yanzu kina nufin azababbiyar gaba da ke tsakaninsa ta ƙare?
To ta ƙare kwata-kwata, babu ita yanzu. To in gaya miki ma jiya tare suka je dandali, ƙarewar take wallahi.
Dan Allah, ke komai na Allah yana da iyaka.
A yana fa da iyaka, jiya tare suka je dandali.
To Allah ya sa su ɗore. Me da me aka yi a dandali jiya? Ni kin san ban samu zuwa ba wallahi, mura ta hana ni fitowa.
Abin dai da aka saba yi shine aka yi, amma yau dai zaki samu dai ki leƙa.
A insha Allahu zan zo.
A an yi abubuwa fa mu tsinka mu tafi ana gani.
Kin ga me abin da ya kawo mu.
Mai gida? Wai wane shirye-shirye ka fara ne dangane da karatowar wannan bikin?
To ai ni Asabe bari ki na gaya miki. Duk wani shiri na wanda ya kamata na yi na kammala komai tsaf. Ki nake jira.
Mai gidan kenan. Ni fa gafara sa nake ta ji ban ga ƙaho ba.
Ko? To albishirinki.
Goro.
Tashi ki leƙa wannan ɗakin na bayan ki ki gano.
To, bismillah. Malam,
Eh.
kai har zuciyata ma ta tsinke. Ina ka samo wannan dankara dankaran akwati haka?
Ina yaron nan dan wajen Malam Musa mai zuwa birnin nan?
Salmanu kenan.
Shi kuwa yar gari. To ai shi ne jiya da zai tafi birni na bashi sautu da zai juyo wajen Sara na ce ko mun da su.
Kai, ai ku akwatuna sun yi kyau. Na san idan ya ga akwatunan nan yaron nan sai ya ji daɗi sosai.
Eh. Ha, to yanzu kin yarda da nake gaya miki cewa na gama shiri na tsaf saura yake kin yarda?
Na yadda ni kuwa sai na baka mamaki.
Eh.
Kamar yadda ka ban mamaki, sai na baka mamaki kai ma haka.
Wato zaki baki.
A in Allah ya yarda. Ai wannan bikin sai za a sha gara.
Sai mu zuba mu gani. Mu zuba mu gani.
Malam, ni fa na gama dukkan siyayyan nawa, kai kaɗai nake jira.
To ai ni kuma yanzu kafinta kawai nake sauraro.
A'a, ka manta da batun katifa ne?
Da katifar da duk kayayyakin na bashi kuɗin. Ni kawai so nake in ji a ce da ni jan ebo kaya.
To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin. Amin amin Adama.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaiki salam.
Ina yinin ku?
Lafiya ƙalau.
A gajiya.
Ya su Asaban?
Lafiya ƙalau.
An aiko ki ne?
Eh, na zo wajen Hinda ne.
To to to.
Ayya, kuma yanzu nan bata daɗe da fita ba, ta je gidan su Jummai.
To, bara na bi sawunta.
To shikenan, ki gaida mutan gidan.
To, za su je.
To kin ji fa yanda al'amuran nan suke.
Wallahi tallahi. Na yi farin ciki sosai.
To ba ni ruwa in sha ko?
Ke dai wallahi kin fiye yawo. Na je can ba nan, na je can ba nan, sai ka ce wacce wata mara gaskiya.
Ke dai wallahi kin cika ƙorafi. Na gani ma yanzu na baro gidan, saɓani kawai muka samu.
Ƙorafi kuma? To albishirinki.
Albishiri na kuma.
Albishirinki.
To goro.
In gaya miki baba ya ba da kuɗi an siyo akwatin auren
Ke da gaske?
Ƙwarai kuwa.
Kai! Amma na ji daɗin wannan abin.
Don haka yanzu sai ki bani tukuici.
To me kike so na baki?
Komai ma.
Tukuici. To sai dai in saƙon Jabiru zan baki.
Jabiru kuma?
Na so sa miki inda yake miki ƙaiƙayi kenan.
Can ta matse muku ke da shi ɗin.
Can ta matse mana kuma.
Ƙwarai.
To shikenan, yanzu dai a bar zancen kawai.
Ba Samaila. Wai ya batun sulhun nan naku ne?
Labaran. Ba ana nan ana yi.
Kuma kai yanzu kai da za a yi sulhu?
To ya zan yi?
To bari in ga maka gaskiya lamari. Ni dai bana goyon wannan sulhun da za ku.
Saboda me?
Yawwa, mutumin nan idan kuka sulhu, likimo yayi ka ansa izo i maganinka. Abin da zan shiga maka wannan magana, lakotar kun tsimma ne. In mutum baya ƙaunar ka, to har abada baya ƙaunar ka. Babu wani abu da za a yi fa ƙaunace ka.
To ni bai taɓa nuna min a fuska ba kwata-kwata.
Oh, ba beratan, ai ana rigima take yi. To ai mugu ba shi da kama.
Kuma ka ga fa magana ka haka ce.
Ha? Kina da ba ake masa fa, lakotar kun tsimma kyanwa mai kwanciyar ɗaukar rai. Da shi ne.
Kuma ka
Kuma in aka sulhun nan ma, ai kai za ka ƙwaro, kai ne mai ya kai za ka bayar.
magana ka fa haka.
Ai ka neman hanya, aka wanda kanka. Ai ba kai ba magana sulhu ai.
Salamu alaikum.
Yawwa, ƙarshen zance ya ƙare kenan.
Labaran?
Sulhu na da kyau, na goyi bayan ku sulhu. Ka fahimta ko? Ai sulhu a zauna lafiya ko ina, ai shi zama lafiya.
Labaran?
Sannan na?
Ci gaba da bayanin mana.
An ƙarshen magana kenan ai. Ai sulhu ina da kyau. A na gama magana ni da.
Malam Audu tsaya. Labaran.
Na?
Yanzu dan Allah, dan Annabi baka ji kunya ba. Eh?
Gaskiya ne, na ji kunya kan.
Eh?
A na ji kunya.
To Allah ya shirye ka. Masu hali irin naka ma Allah ya shirye da su.
To, ni dai ba abin da zan ce sai dai roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka. Masu ɗabi'u da halaye irin na Labaran, ya Ubangiji Allah ka shirya.
Ya amin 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 amin.
Yes.
Amin, amin kuwa.
Wallahi wannan addu'a ta ike wallahi.
Yanzu dai ta faru ta ƙare.
Haka nake eh na'am na'am.
Labaran je ka inda za ka je.
To da Allah ku yi haƙuri. Wani lokacin haka in rana ta canja sai kai na riƙa dan kada bana gane abin da nake yi.
Shikenan Allah dai ya shirye ka, Allah ya shirye ka kawai.
Da Allah ya haƙuri.
Yawa, Allah ya shirye ka.
Wala wani lokacin sai riƙa jin haka kai na zama ba wai bana gane abin da nake yi.
Allah da iko iko. Yanzu dama mutumin nan duk lokacin da aka tashi ba dare ba rana ya biyo ni ta gida ya tare ni a hanya, duk bala'in nan da masifa da gwara kai shi yake haɗa mu.
Yau dai gashi dai Allah ya nuna maka gani.
Allah mun gode maka.
Mu dai ba za a ji kanmu ba. In Allah wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Zauna mana.
Na gode.
Ya gida.
Lafiya lau.